'Yar hannu ce kashi na 8. Bayan kwana 2 Alhaji na Lamma zuwansa biyu gidan su Aisha amma bata fitowa, dalili kuwa shine duk kuɗinka duk mulkinka in dai Aisha ta kusance ka sau ɗaya bata ƙara komawa ko da zaka kira ta sau dubu. Shi kuma Alhaji tuni ya ruɗe sosai akan Aisha, ko da ya kusanci matansa jin su yake tamkar dusa, ita kaɗai ce mace mai gamsar da shi. Haka wata yarinyarsa da suke holewarsu ita ma kwata-kwata da ya kasance tare da ita baya gamsuwa, shi yasa ya fara zaryar zuwa gidan su Aisha tare da kiran wayarta. Yau ce rana ta uku da ya zo kuma ya sa'a tana gida, tana fitowa ji yayi tamkar ya taho da gudu ya ɗauke ta cak saboda daɗi. Tana ƙarasowa ta dube sa ta ce, "Barka da zuwa Alhaji, ya hanya?" Da sauri ya ce, "Ai ni hanya bata mun wahala ba kamar yadda kika yi min wahalar gani. Shikenan kuma daga yin abu sau ɗaya kin ƙi yadda mu ƙara haɗuwa kuma?" Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Haba Alhaji na, kai kanka ka san haka kawai ba zan ƙi komowa wajenka ba sai da dalili." Da sauri Alhaji Lamma ya ce, "Wane dalili ne wanda ya sa bebin daɗi take neman guje min?" Murmushi ta yi sannan ta yi wani wal da ido ta ce, "Ranar da na zo gidanka har wannan ɗan naka ya zo, ina fitowa ya biyo ni ya ci min mutunci tare da cewa duk randa ya ganni da mahaifinsa to tabbas zai ɗau mataki a kaina. Ni kuma kaga bani da kowa sai kakata, da junanmu muka dogara. Kaga kuwa dole ne na gudu, duk abin da zai sa a zo a ce na shigar da kanmu cikin wani hali ai bana son shi." Alhaji na jin abin da ta ce ya ce, "Wato Faruk kenan ba shi da mutunci, to wallahi sai na sassaɓa masa akan hakan. Ina ruwansa da ni da zai sa miki ido a haka?" Wani far Aisha ta yi da ido sannan ta ce, "To kai Alhaji, me zai hana ka rabu da ni kawai tunda ka ga yaronka baya son wannan harkar tamu?" Alhaji ya goge wata zufa sannan ya ce, "Shi ɗin banza da zai saka na rabu da abin da nake so fiye da komai yanzu? Don Allah bebin daɗi ki tausaya min, ki yi haƙuri da abin da ya miki, ki zo mu je ki bani ko da sau ɗaya ne, wallahi ina son ki sosai." Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Zan haƙura amma akwai sharuɗɗan da zan faɗa, matuƙar ka yi min su to zan ci gaba da biya maka buƙatarka." Da sauri Alhaji na Lamma ya ce, "Ina ji, faɗi dukkan sharuɗɗanki ni kuma zan miki su." Aisha ta ce, "Abu na farko da nake so a yi shine ina so ka bar min gate house ɗinka, sannan kuma ina so motar da Faruk yake hawa ka sa ya zo har nan da ita, ka karɓa ka bar min ita kyauta, shi kuma ya koma yawo a ƙafa. Matuƙar kai haka to ni kuma zan ci gaba da baka daɗin da kake so har lokacin da ya ishe ka." Alhaji na Lamma jiki na rawa ya ce, "Duk yadda kika ce haka za a yi, in dai gida ne ko yau za ki tare a ciki to na baki shi." Aisha ta yi murmushin mugunta sannan ta ce, "Haba Alhaji, ai sai ka bani takardu sannan zan yadda da hakan. Sannan kuma ka kira Faruk yanzu ka sa shi ya bani makullin motar da ke hannunsa." Alhaji ya ce, "An gama baby na." Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko wayarsa. Bugu ɗaya ya yi Faruk ya ɗaga wayar, lokacin yana tare da abokansa. Alhaji ya ce, "Ina so ka yi sauri ka je gate house ɗina, ka shiga bedroom ɗina, akwai wata akwati, ka ɗauko ta ka kawo min yanzu." Da sauri Faruk ya ce, "To Daddy, amma kana ina to sai na kawo maka?" Na Alhaji ya ba wa Aisha waya ta shiga yi masa kwatance. Faruk na jin muryarta ya ji wani takaici ya kama shi, cikin ransa ya ce, "Wallahi yarinyar nan sai na koya mata hankali sosai wallahi." Ya katse wayar ba tare da ta gama masa bayani ba. Bayan minti 10 sai ga Faruk ya zo a motarsa, yana ƙarasowa ya ƙi fitowa daga cikin motar. Ya kira Alhajin ya ce ya zo. Alhajin na Lamma ya ce, "Ba za ka iya fitowa ba kenan ka kawo min, sai dai ni in zo ko?" Da sauri Faruk ya ce, "A'a Daddy, ga ni nan." Take ya fito daga cikin motar yana nufo wajen da suke. Dama da yake unguwar ba ta da yawan hayaniya, shi yasa ba kowa sai su. Faruk yana zuwa ya risina ya ba wa Alhajin nasu wannan ƙaramin akwatin. Alhaji ya ansa.
Faruk ya juya zai tafi, Alhaji ya ce, "Tsaya mana, za mu yi magana." Faruk ji yayi kamar ya wanka wa Aisha mari, wacce take wani fari da idanu tana yarfar da hannu. Alhaji na Lamma ya buɗe akwati ya ciro wasu takardu, sannan ya ce, "Ga takardun baby, daga yau ni Alhaji na Lamma na mallaka miki gate house ɗina kyauta." Wata zabura Faruk yayi yana ɗagowa yana duban daddyn nasa tare da Aishar. Bai gama dawowa daidai ba sai da ya ji daddyn nasa ya ce, "Faruk, bani makullin motarka, daga yau na mallaka wa baby na motarka don ta ce ita take so." Tuni zufa ta shiga zubowa a jikin Faruk yana gogewa da hannunsa. Kallon Aisha yayi ya ga tana masa wani irin kallo na mugunta tare da aika masa da wani shu'umin murmushi. Faruk tamkar ya shaƙo wuyan Aisha yake ji, cikin ransa yake faɗin, "Wannan wace irin shu'umar yarinya ce, lokaci ɗaya ta maida mahaifinsa haka?" Muryar ta ce ta katse masa tunani, ya ji tana cewa, "Alhaji na, ina so ka sa wannan yaron naka ya koya min mota don ka san kwata-kwata ban iya ba." Washe baki Alhaji yayi yana faɗin, "Kwantar da hankalinki baby, koyaushe kika shirya ki yi magana sai ya fara koya miki." Wani murmushin mugunta Aisha ta yi sannan ta ce, "Gobe nake so mu fara don ina so cikin sati ɗaya na iya motata." Alhaji ya ce, "To an gama baby. Da kamar ƙarfe nawa zai dinga zuwa?" Aisha ta yi ɗan dum kaɗan ta tafi tunani na dogon lokacin da Faruk yake kaiwa yana bacci. Dan ya sha gaya mata babu abin da ya tsana a rayuwarsa kamar a hana shi baccin safe, don haka ta yi murmushin mugunta ta ce, "Ina so ya dinga zuwa ƙarfe 8 na safe, shi ne nake da lokaci, sannan ka shaida masa kar ya makara ko na minti ɗaya don bana son jira." Faruk na jin abin da take cewa wani takaici ya kuma kama shi tamkar ya sa ihu. Duk duniya babu abin da ya tsana sama da a hana shi baccin safe. Ƙarfe 8 ai ko motsi baya yi bare ya tashi. Yana jin daddyn nasa ya amince akan zai dinga turo shi. Duban Faruk ta yi sannan ta ce, "Je ka shigo motar ka dawo min da ita saitin ƙofar gidanmu." Wurga masa makullin ta yi ya cafke, sannan ya shige ya bar wajen ransa na masa babu daɗi. Alhaji ya dubi Aisha ya ce, "Baby na, na cika miki duk wasu sharuɗa, please ni ma ina so ki cika min nawa." Murmushi Aisha ta yi sannan ta kashe ido ta ce, "Me kake ci na baka na zuba? Ai ka san bana saɓa alƙawari, insha Allah za ka ganni zuwa gobe." Alhaji na Lamma kwata-kwata bai so a ce sai gobe ba a yadda yake buƙatar ta. Amma ganin yadda Aisha take hukuma ce sai da rarrashi, shi yasa ya amince da hakan. Nan ya yi mata sallama akan za su yi waya. Faruk ne ya zo ya miƙo mata makullin motar suka shige suka tafi shi da daddyn nasa. Tamkar zai saka kuka haka Faruk yake ji har suka ƙarasa jikin motar daddyn nasa. Aisha na dawowa gida ta samu Gogul ta rungume ta tana murna. Gogul ta ce, "Wani abin arzikin kika samu kike wannan murmushi haka Sayyada?" Aisha ta gyara zama ta fara shiryo wa Gogul ƙarya ta ce, "Malaman makarantar mu ne yau suka yi min kyauta saboda gasar da na cinye ta musabaƙar karatu. Yanzu haka ga motar can a gida mai kyau a unguwar masu kuɗi sun bani." Gogul ta shiga juyi tana faɗin, "Alhamdulillah Sayyada, lallai ke ɗin mai sa'a ce a rayuwa. Ina ma su Harɗo suna raye da sun ga abin daɗi." Nan da nan ta shiga sharar hawaye tare da faɗin, "Allah ya nuna min ranar aurenki haka Sayyada." Wasu hawaye ne suka gangaro a kuncin Aisha. Cikin ranta ta ce, "Allah sarki Gogal, da kin san da yadda na samu wannan abubuwan da baki yi murna ba. Tabbas na san duk randa kika san wace ce Aisha za ki yi da na sanin yarda da ita da kika yi." Aisha da take kamila a da yanzu ta dawo fasika saboda yaudarar da maza suka yi mata, ta zama mai ƙazamar rayuwa. Yanzu waye zai iya aurenta haka? Ba a aure ta ba tana kamila, bare yanzu da ta zama fasika. Kuka ta saka sosai ta faɗa jikin Gogul tana da na sanin a cikin rayuwarta. Tana tsinewa Khalid da Faruk waɗanda su ne sanadin komai. Gogul ta ɗauka maganar da ta yi akan iyayen Aisha shine take kuka. Ita ma kukan ta shiga yi tana rarrashin Aisha kafin su yi shiru dukansu. Tashi Aisha ta yi ta nufi toilet domin yin wanka. Bayan ta fito ta shirya.
Sannan ta ce Gogal ta leƙo waje ta ga motar tata. Gogal ta fito ta ga motar, sai santi take tana shafawa tare da addu'ar Allah ya tsare. Bayan nan Aisha ta yi wa mai shagon gidan nasu magana akan ya samo mata wanda ya iya mota su kai ta wajen gadi zuwa gobe. Juyawa ta yi zuwa shiga cikin gida, ta ji muryar Jabir yana cewa, "Congrats Aisha, ashe kin yi mota haka ba labari?" Tsayawa ta yi cak tana waigowa da sauri saboda ba ta son Gogal ta gane. Jabir ya durƙusa ya gaida Gogal, ta amsa masa cike da fara'a, sannan ta shige cikin gida.